'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana ƙunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take ƙarama tana kwaikwayon likita.
Da ka ci wannan za ka yi ƙwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Mun yi matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie, ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Sa ina ga ai kamar kowa ya zo, za mu iya farawa ko?
A'a, kowa bai zo ba.
Sa, ai kamar kowa ya hallara ko?
A'a, kowa bai hallara ba.
To sa'in kuwa haka ne, wa muke jira?
Ai kuwa, yawwa, ga wanda muke jira nan ya zo.
Eh lallai, tabbas in dai kuna son more daɗi har ninki uku kuma a jaka guda, to ku yi hanzarin nemo Unity 3 in 1 Mix Coffee yana nan a ƙananan shaguna, store-store da kuma kasuwanni.
Yanzu kun tabbatar da wanda muke jira ya zo? Babu shakka in dai al'amari ne na ƙwaƙwalwa lissafi ya nemi ya kunce maka. Maza nemi Unity 3 in 1 Mix Coffee. Yanzun nan zai warware maka matsalar. Ka samu kanka cikin nishaɗi da watsakarwa.
Tun ba ma ƙamshin ba, shine sirrin.
Ma'u.
Kai. Dan Allah ki fito ɗin nan nan fa an riga an fara. Ko ke a a a a, dakata, dakata, dakata. Baki isa ba. In sa tsohon gwal ki ɗauko sabon gwal ki sa za mu cikin mutane?
Ke kin ga ki kwantar da hankalinki, Sara ne.
Ina ne kuma Sara?
Sara Jewelry.
Kin san fa bana son shiga kasuwa saboda cunkoso.
Su fa sun buɗe sabon shago a nan opposite Ni'ima, don haka suna cin kasuwar dare, ki tashi mu biya yanzu.
Wow. Sara Jewelry, wow. Wai dama Sara ɗin nan kike zuwa kike siyan tsumman gwal ɗin nan sai ki zo mi kike ta baza capacity?
To tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki kafa. Ai yanzu haka ake yi. To ya kika ga wannan? Ai nan nake zuwa idan na sai tsoman gwal na haɗa shi da gwalagwalai na, ba wanda ya isa ya gade. Ke ma hajiya, idan kina da biki da kike so kike tare ni, ki tsone idan makiya.
Kada dai ku manta, banda shagonmu na kasuwa, muna nan a sabon shagonmu Suleiman Crescent a cikin Nasarawa GRA Kano, daidai wajen Ni'ima Hotel.
Sara Jewelry, duniyar ado.
Shigar manyan mata. Mata ku fito domin ado, ga Sara Fashion sun iso. Masu sarƙar gold plate,
Menene haka? Eh? Wani irin iskanci ne wannan? Ina fama da jinyar mahaifiyata, ku zo kuna min dambe? Eh mana, za ku iya yi. Saboda ba ku da asara. Idan ma mahaifiyata mutuwa ta yi, ku ba wani abu ne da ya dame ku. Shi yasa kuka zo kuke wannan zubar da mutunci, kuke mun dambe.
Don Allah ya yi mu dan kai haƙuri. Wallahi ita ce. Daga na zo na tambayi ina baba take, kawai ta hau zagi na.
Kin mun shiru dalla, Zubaida. Dukkan ku ba ku da mutunci. Dan ta kama ki da faɗa, in ke kin san me kike, ba za ki iya tafiya ki barta ba. Sai ki biye mata. Ke kuma Samira, kin ji kunya wallahi. Lamarin ki ai gaba ɗaya ma ya wuce hauka, ya koma dabbanci. Da irin ƙaunar da baba take miki. Amma yau tana kwance ba ta da lafiya a gadon asibiti, ki ɗauko ƙafa ki zo asibitin, amma ki zo kuna faɗa, kuna cece kuce, kuna dambe, kuna zubar mana da mutunci.
Amma saboda Allah, yarinya ta zo har inda nake taimun rashin kunya saboda na kula ta, kuma a ga laifina.
Talla gafar, za ki rufe mun baki ko kuma sai na zo na tattaka ki?
Magana ta gaskiya, abin da kuka yi wannan abin rashin ladabi ne. Idan kuma har kuka kare mana irin wannan abin a cikin asibitin nan, zan yi rahoton a hukumar asibiti a ɗauki mataki a kanku. Idan kuma mara lafiyan za ku ɗauka ku tafi da ita gida, za mu ba ku ita ku tafi, saboda muna da sauran patient wa'anda suke cikin asibitin nan, ba iya patient ɗinku ba ce ya kaɗai.
A doctor, ba inda za a kai mahaifiyata, sai dai su a hana su zuwa, saboda zuwan nasu me amfani shi? Ba shi da wani amfani.
Don Allah ya yi mu dan kai haƙuri. Wallahi na maka alƙawari, duk abin da ta ƙara mu ba zan ƙara kula ta ba. Ka yi haƙuri.
Kin ga Zubaida, ki fice ki bar asibitin nan. Ba na son na ƙara ganin ki, ki fita. Ki fita na ce. Ke ma Samira, ki wuce ki fita. Ki bar asibitin nan na gaya miki. Idan ba ki bar asibitin nan ba, zan yi abin da ni da ke sai mun yi regretting. Ki fita na ce ke ma.
A'a, Wallahi ba inda zani, duk wannan abin da kake saboda kaga wannan sadakar yallan ne, kuma ba inda zani.
Oh, haka kika ce? Dan Allah dan Annabi ki tsaya. Barin zo wajen sai na tattaka ki, sai na yi miki lahanin da baki zata.
Yallaɓai, ka yi haƙuri ka ƙyale ta, ke kuma ki tafi dan Allah.
Wallahi ka ci albarkacin su, in ba haka ba na rantse da Allah ba shegen da isa sani in bar asibitin nan.
To shi kenan, na gode, je ki dai, je ki.
Mayya, an ce ba a son ki amma kin nace. Allah ya wadaran wannan nacin naki.
Asma'u, da Allah ki haƙuri.
Ba komai yayi madam. Mardiya ma tana waje, bari in je in shigo da ita.
To ni ma kafin nan bari na nuna wa likitan maganin, in ya ci su ne sai kawai sai yanzu sai mu abin nan.
Zafi kunci za ya kare ni, kullum kuka babu magani na rasa waza.
Assalamu alaikum. Baba. Sannu. Ya ciki? Asma'u ce da ƙawarta Mardiya suka zo gaishe ki.
Sannu baba, ya jiki?
Allah ya ba su. Ya jiki? Allah ya ba su.
Ai yanzu ma jikin da sauƙi compared to lokacin da aka kawo ta.
Kai. Wai kai me haka ne kake kuka kamar wani ɗan ƙaramin yaro? Kamar kai ba namiji ba, ka dinga kama jiki irin na maza mana.
Kamar ya kamar ni ba wani namiji ba ne? Ke kina ganin fa yarinyar nan fari ta kalla ta ce wai ta fasa aure na ba, kuma ana cewa namiji, kuma na yi ƙoƙarin in tsayar da ita in ba ta haƙuri, ta ki ta tsaya ta hakura. Wallahi kaka sai na kashe gayan nan.
Ka daina wannan magana, wannan magana ya daina fitowa daga bakin ka yaya. Me haka? Kai wani irin wawanci ne wannan, kana magana na marasa hankali. Ka dinga ce zaka kashe mutum. Eh? Ka daina wannan maganan kashe mutum, idan jinin shi na hannunka sai ka kashe shi.
Bari ya ko jinin sa ne yake hannuna in me a ciki? Ai sarka zancen banza, wallahi sai ya wuce. Kawai kaka mu ban magana yarinyar nan fa ba jin maganar ki take ba fa. Ba jin maganar ki take ba, kawai ki ban ɗau doka da hannuna.
Ah. To yanzu ba za ka daina wannan maganganun rashin hankalin da kake ba ko ina hana ka wannan maganan ya dinga fitowa daga bakinka kana ƙi ko?
Allah tun da aka ci amana ta gaba ɗaya wallahi sai sun wuce Allah. Gaba ɗaya kya zo shaida ko ta Allah.
Yanzu kai ba ina raba ka da wa'innan mugayen maganganun rashin hankalin ba har yanzu yin su kake yi ko?
Kamar ya. Kamar ya To shikenan zaki ga aiki da cikawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni wannan wace irin masifa ce take shirin tunkaro ni ne ni kam? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi.
A gaskiya kina da laifi, Samira. Me ya ja miki faɗa a asibiti ku da kuke fama da mara lafiya? Kullum ina miki faɗa. Yawan saurin faɗa ba naki ba ne. Ballantana kuma a asibiti kina jiya surukarki? Me ya kai ki wannan aikin? Dan Allah ki daina yawan wannan faɗan, ba fa komai ake kwatarsa ta ƙarfi ba fa. Kissa da kisisina shine fa mace. Ni haka kika ga ina yi? Haba da Allah. Sai ka ci wace baki yi karatu ba? Ko a guri na bai kamata ki koyi wani abu ba?
Allah mama madan ɗin ne ba shi da mutunci.
Yanzu dai mu bar wannan maganar. Ya jikin surukar taki, ta farfaɗo kuwa?
To, da sauƙi. Ismail ya ce min in zo in shiga, kuma kafin in shiga wannan mara mutuncin ta zo gaba ɗaya ta dagula min lissafi na.
Shikenan. Tunda dama na gama abinci. Bari in zuba sai in je in duba ta.
Ha, ni fa bari in yi wanka.
Ma dai a dinga rangwanta ce faɗa har a asibiti? Yaƙi faɗan ɗan zamba ne. Ba komai ake yi wa faɗa ba.
Garwashi.
Eddie Music Studio.
Renonet, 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 gidan data Renonet. Godiya ya Allah, sarki na Allah, alhamdulillah Allah, na gode Allah.
Tsira da aminci su tabbata a gun manzon Allah. Masoyin Abubakar da Umar, mai ƙaunar Allah. Shi ya ce mi yau sallah, bauta ce gun Allah. Azumi, zakka mu haɗa, mai komai dan Allah.
Ranonet gidan data, gidan sauƙi. Hakika kowace data Ranonet tafi.
Ranonet gidan data, gidan sauƙi. Ku ƙyale kowace data, Ranonet tafi.
Hamada takan iya tauye karsashinka har ka fara tunanin gazawa. Amma hakan na ɗan wani lokaci ne. Domin zazzafan haɗin Good Cafe na iya mayar maka da kuzarinka da gaggawa. Good Cafe, mayar da kuzari ko a cikin hamada.
Ku daina wahalar neman kayan amfanin gida masu kyau da farashi mai sauƙi. A nan Fairly Used Items Nigeria muna siyarwa da siyan dukkanin kayan amfanin gida kamar su gado, kujera, firji, gas cooker, mashin mai ƙafa uku, talabijin, AC da sauran kayan more rayuwa. Muna da ofisoshi a Abuja da Lagos, kuma haka zalika duk inda kuke a faɗin Najeriya za mu iya siya ko siyar muku da kayan cikin sauƙi. Kana muna da sabis na kai kaya zuwa ko'ina a cikin ƙasar nan. Fairly Used Items Nigeria, inda ake samun inganci da rahusa. Fairly Used Items Nigeria, inda kuke a nan muke. Za ku iya samun mu a adireshinmu kamar haka: a number 11 Second Avenue, Gwarinpa Aliyu Mustapha Street. A garin Lagos kuma za ku same mu a Ogudu, ko ku tuntuɓi lambobin wayarmu kamar haka: 09046296276 ko kuma 07076883194.
Hello, masoyiya.
Mijina, abin alfahari na.
Ɗaura mini zoɓo.
Sai dai za ka ɗan jira kaɗan.
Kinga, gani nan zuwa yanzu.
Pineapple flavor ku zo kun samu. Da akwai kulob flavor na wannan zoɓon. Da akwai mint flavor na wannan zoɓon. Da akwai vanilla flavor duk. Lallai shi BT zoɓo. Mai gida zoɓon na daban ne. Lallai shi BT zoɓo. Zoɓon na sanya kuzari. Lallai shi BT zoɓo. Mai gida na kau da kasala. Lallai shi BT zoɓo. Mai gida na ƙara basira. Lallai shi BT zoɓo. Zoɓon na sanya nishaɗi. Lallai shi BT zoɓo. Mai gida na ƙara hazaƙa.
Bani BT zoɓo in sha shi ke sa in ji daɗi. Bani BT zoɓo in sha shi ke sa.
Sai haƙuri, na shiga lokacin ki. BT Zoɓo shine sirrina kuma shine sirrin mai gidanmu. Yi amfani da BT Zoɓo domin sauƙaƙawa aiki. Ni ma da shi nake amfani.
Amarya, idan ke ma kina so ki kame zuciyata, to ki nema mini lemon BT Zoɓo.
Alhaji, lafiya muna tsaka da meeting ka kira ni?
Bai san kira ka ba ne?
Ka isa Alhaji, haka yawa yi.
Musa, me yake samun mu ne dan Allah dan Annabi?
Me faru?
Fi sabilillahi, ka gani ba. Kaya gashi gaba ɗaya namu, label ɗin da muke ɗorawa akan kayan nan. Mutane ma ɗauka suke a ai kayan ma jibi ne, sai da su ake yi.
In dai so muke mu riƙa samun level na zamani kuma wanda ake yin sa da injinan zamani, sai mun je SA Bagadawa Polybag and Packaging Materials. Ka kace kai ka fi buƙatar na bugun ƙato da muka saba yi a baya.
Mu je mu samu Alhaji Banga, in so ya samu a hanya.
Ai shi ya jima da ɗaukan saiti ai.
Wato Alhaji, zuwan ka wannan kamfani namu Na SA Bagadawa Polybag and Packaging Material Enterprises, za ka samu gamsuwa. Muna buga level na kowane irin abu. In dai packaging za a yi, ka samu biyan buƙata. Muna yin level na table water, muna yin level na yogurt, muna yin level na juice, muna yin level na spices, sannan muna yin level na cooking oil. Duk inda muka yi maka shi ka saka a jikin abin da kake so kai packaging, zai ja hankalin mai sayi.
Alhaji, na gode. Wato ba dan Allah ya sa Musa ya kawo ni ba, ai da ruwa ya ci mu.
To Alhaji, ya kuma za mu da wancan masu bugun ƙata?
Ka zama su can su je ruwa ya cinye su kadai.
Garwashi. Babanmu.
To me ne kake kwala min kira haka, Gaddafi?
Wallahi tallahi a cikin wani hali, wallahi tallahi.
Ban gane ba.
Wai su dan girman Allah babu mu ni za a ci amana a garin nan? Duk soyayyar da muke, yarinyar nan wai ta ci amana ta, ta ce ta fasa aure na.
Kamar yaya ta fasa aurenka? Ita da kanta ta gaya maka cewa ta fasa aurenka? Bayan duk wannan wahalhalu da duk kashe kuɗin da kai a kanta? To me kai mata da ta ce ta fasa aurenka?
Wani banza fa take kula, kuma yanzu gashi fa duk a hidiman nan gaba ɗaya kuɗaɗe na fa sun kare ba. Shine yanzu nake so dan Allah ki taimaka ki je ki ba wa kakarsa haƙuri, ki ce dan girman Allah ta yi haƙuri su yafe mun. Mun ba Allah mun bi su dan Allah, domin na rantse da girman Allah in aka fasa auren nan wallahi za a rasa layuka, wallahi dole a yi ya kwance uwa kwance.
Bari ma ka gani.
Baban mu fa guda fa kike yi fa, ina cikin masifa fa kina guda.
Au, kuka kake so dama in yi ne, Gaddafi? Lalle ne yau ne na tabbatar da cewa ba ka da hankali, Gaddafi. Ai ni hakan ya mun daɗi. Ta fara nuna maka halinmu na mata kenan. Dama ni na tabbatar da cewa Lawisa ba auren ka za ta yi ba. So take dama kawai ta cinye maka gadon ka ta barka. Kuma gashi ne yanzu ta cinye din.
Yanzu dan girman Allah baban mu ba ki tausaya min ki je gidansu ba ki ba su hau.
Tabɗi, babu inda za ni. Yanzu ma ni bari ka gani in kira Hajja. Na ma na ajiye wa.
Shikenan, tun da haka kika ce za ki rasa 'ya'yanki Allah guda biyu, shi wancan ya mutu a hatsarin mota, ni kuma za a rataye ni ma kawai dai abin maganar Allah. To na rantse da Allah ki shirya zuwa amsa tambayoyi a kotu. Allah Allah zai koya mutu shi.
Irin abin da Hajja take kenan. Sai ta ajiye waya daban, inda kuma take daban.
Allah ya ba da lafiya. Wannan ma mun yi magana da Abbas, yana dab da zuwa. Ina ganin sai ku same shi a bakin gate sai sauke.
To ai da ya bar shi tunda dare bai sosai ba.
A to ai babu damuwa tunda ya zo ne yana kusa.
A'a, to shikenan, bara mu jira shi kawai tunda ya kusa ƙarasowa.
To shikenan. Jira shi a bakin gate.
To shikenan.
Allah ya ba da lafiya.
Allah ya sa.
Amin amin.
Ni fa tun da nike rayuwa, wallahi ban taɓa ganin 'yar wahala irin Zubaida ba. Tana cusa kanta inda ba a santa, sannan arziki yana binta tana gudu. Honorable ya ce min wannan bawan Allah da yake ta bibiyar rayuwarta yana gaba da shi ne a wurin aiki, shi yasa yake ƙoƙari ya ga ya faranta masa.
Ke dai ki bar 'yan wahala. Ai wallahi da ni ce ita, da tuni na yi gida, na yi mota, da na gina tafkeken shago.
Ki ce da mun fanta ba mun daina kwanan hotel.
Tun yaushe ma?
Kamar ina jin ƙwanƙwasa ƙofa. Anya ba ina jin wani ko wani abu ne.
An tsama shi shalanta.
Zubaida, lafiya kuwa?
Bai yarinya, ko dai batan kai kikai.
Gaskiya maza ba su da mutunci.
Wai ni yaya mutum zai dizga a gaban Asma'u da wannan tsinaniyar matar tasa? Hanifa, kinga, kira mun honorable kawai.
Wallahi yau sai mun ci kuɗin honorable. Call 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 call.
Gadda. Gadda. Tun fil azan mun gaya ma yarinyar nan ba son ka take ba. Kawai yaudarar ka take, ka ɗauki yadda na duniya ka ɗora mata. Ko mega?
Ni babban bakin ciki na ma da yarinyar nan ta riga da ta tattara komai ta tafi da shi. Yanzu fa baka da komai fa, Gadda.
Ga shawara. Mu je mu hayan manya-manyan makamai, mu far mata, mu ƙwace komai.
Ai, wannan yaron. Masoyarta za a faruwa kai.
Haba gayu, haba gayu.
Na aka ji.
Haba gayu.
Matsala na da kai.
Gadda, haka ya muna neman mafita.
Dan mun bari yana shigowa cikin makari.
A haba Gadda, ya kuke haka ne? Mu muna neman mafita kun zo kuna mana rigima.
Da.
Haba Gadda, ya kuke haka?
Allah ya sa.
Skido.
Allah ya
Skido, me haka?
Waye ne?
Ni ce, Kasim.
Dakta, lafiya.
Kasim, baka san na zo gidan ba ne ko ka zo mu gaisa?
No, ba haka ba ne, Anti Na'ima. Kawai dai na sha'afa ne.
Ka sha'afa ko kuma dai kana gaba da kowa a gidan. Amma na san ba za ka fahimci gatan da ake so a yi maka ba sai nan gaba.
Gata? Ni za a yi wa gata? A gatan ko a cusa min da yarinyar da bana so bana ƙauna, yarinya mara tarbiyya, mara tunani ma, mara hankali, ko ilimin kirki ba ta da shi. Ba gidaje ya kawai, sannan ki zo ki ce wani wai gata za a yi min, wai za a yi min gata.
Kasim, duk abin da zaka faɗa akan Rufaida tafi wacce kake so ka aura, macen da ba ta da aiki sai aure auren masu kuɗi, aurenta ma ba za a iya kirgawa ba.
Tuna ma ina ganin mutuncinki. Gaskiya ina ganin mutunci. Ta ƙara ce kiranta ki ce wai tana bin namiji ta ce wai ya ce wai ya aure ta ko kuma wani abu. A ba wannan wani kowane ɗan adam da kika sani da irin kaddarar shi. Yarinya mai hankali mai tunani, dan baki santa ba za ki tunanin cewa ko mutum ne banza ce.
Yanzu Kasim, har ni kake yi wa tsawa akan wata macen da baka san asalinta ba?
Ki haƙuri anti, raina ne ya ɓaci, bai kamata ki ma ki gaya min wannan magana ba gaskiya.
Shikenan. Dama kaya ne. Hajiya ce ta ce in kawo maka wannan kayan angwancinka ne. Duk abin da kake so suna ciki, sannan idan akwai wani abin da kake da buƙata, kai magana.
Ba na buƙatar kayan kowa, ba na so. Ina da inda zan je.
Yanzu da doguwar rigar ma zai fita? Wannan yarinyar gaba ɗaya ta gigita yaron nan wallahi. Allah shi kyauta.
Queen of Beauty, my Zubi. Wato kin gane? Wai fa dan zaki aure ba wai yana nufin zaki daina buga runs ba ne ba. Kawai sauya tabu ake yi. Yanzu Zubi, kin ga shisha nan da yake sha, baki da kuɗin da zaki siye ta. Kuma kin ga na yi mu'amala da mata da yawa waɗanda na san haka suke yi. Kuma shi sahibin naki mudan in ya aure ki ba fa komai zai miki ba. Ko ba haka ba?
Kunga, ku fa kun san soyayya ta da yaya Mudan ba ta kuɗi ba ce ba.
Ko da ba soyayyar kuɗi kike yi ke da shi ba, kina da buƙatar kuɗi domin yin wasu abubuwanki. Ina nan gobe gurin malami za ku je ke da Alex. Da wani kuɗin za ki biya shi?
Tambaye ta dai. Tunda dai kin san sahibin naki Mudan ai ba baki kuɗin bin malamai zai dinga yi ba ko?
Zubi, gyara, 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 wannan abu ne. Biya.
Alex, Alex.
Allah ya taimake ka, honorable. Barka da zuwa. Welcome, sir.
Honorable ɗina, ina wuni?
Lafiya lau. Kai.
Wato duk irin rashin lafiyar da nake yi da rashin jin daɗin da nake ji, idan na yi tozali da ke sai na ji na warke. Yanzu dai ba tare da ɓata lokaci ba zan jira ki a mota, saboda kin san irin mu ba ma tsayawa mu daɗe a irin wannan gurin saboda ɓadda ba mi ko.
Abin da ya kamata kenan, Honorable. Ka je, ga ta nan zuwa.
Babu damuwa Hanifa, za ki ga alert.
To ina godiya.
Ke ni fa wallahi ji nake a jikina fa idan na bi shi kamar yayan mutum zai kira ni.
Zubaida, ki rufa mana asiri. Dan Allah tashi miji. Tashi dan Allah. Eh, zubi zubi dan Allah tashi. To,
Mu je.
Ni fa ban ga wani abin rububi a jikin yarinyar nan ba da maza suke tabinta. Ita ba kyau ba, ita ba aji ba, ita ba komai ba.
Malaman da take bi ne ya sa maza suke roshin a kanta. Dan Zubaida da kike gani, ita da mahaifiyarta kullum suna hanyar gidan malami.
Ai kuwa in dai haka ne, mu ma dole mu tashi tsaye, don ba zai yiwu a ce muna ji muna gani mun zama kamar mu ba mata ba ne, ita kaɗai ce mace a gurin nan.
Wallahi kuwa, dan ni kaina da kike gani, Honorable ɗina sai da na yi da gaske sannan ya daina min zancenta.
Cap, ai kuwa gaskiya dole mu tashi tsaye, dole mu yi da gaske.
What? 500K?
Ha! Da gaskiya sa?
Wallahi gashi.
Mutumiyar.
Garwashi.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami Dakta Ibrahim ne ɗan Najeriya. Annur Islami masanin lakani daga tushe sannadi na sadama ta samu.
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Bayan halartar bita a ƙasashe da dama irin ƙasar India, ƙasar Uganda da ƙasar Gambia, na samu halartar wannan bita kuma na dawo da al'umma ta tsaraba akan matsalar da ke damunsu da ta shafi hepatitis B. Wannan cuta a yanzu tana yaɗuwa kamar wutar daji a cikin mutane. Shi yasa masana ilimin kimiyya na magungunan gargajiya suka haɗa bita, wanda ni ma na samu halartar wannan bita na kuma ƙara zurfafa ilimi akan wannan cuta. Saboda haka mun fitar da maganin da muke kira Hepacure, wanda ake amfani da shi sati 3, in yayi tsayi wata 1, ana rabuwa da matsalar hepatitis B da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Tare da inganta maganinmu na kilinza, wato shakundum, maganin da duniya ta bashi kyautar girmamawa saboda yanda yake warkar da mutane, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta al'aura ga namiji da kuma mace, musamman ga waɗanda suka samu kansu a yanayi na biya wa kai buƙata, hakan ya haifar musu da cututtuka. Ga maza wasu yana sa su matsala na rashin aihuwa, ga mata yana haddasa musu cututtuka da yawa irin ƙaiƙayi da kuma jin zafi lokacin sunna da kuma fitar farin ruwa da dai sauran abubuwa na al'aura, cututtukan da ke damun mutane na yau da kullum. Maganinmu na kilinza bai da na biyu har yanzu, magani ne da ke ci gaba da samun tagomashi a faɗin duniya. Babban ofishinmu yana nan a cikin birnin Kano. Muna da ofis a Lagos, Abuja, Yola, Daura, Funtuwa, Jalingo, birnin Minna, sai sabon ofis ɗinmu da ke birnin Katsina da kuma Maiduguri. A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Maradi, Agadas, Difa, Tawa, Arlit.
A ƙasar Ghana muna nan a Accra da birnin Kumasi, sai ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a birnin Abidjan, sai ƙasar Libya muna birnin Tripoli, sai kuma ƙasar Benin muna nan a birnin Kwatano. Kamar kuma muna nan a Douala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ƙasar Chadi muna nan a cikin birnin N'Djamena. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a birnin Makka.
Ba mu tsaya iya magance waɗannan matsaloli ba, muna magance matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na hawan jini, ko na ciwon suga, ko matsala na sikila, magungunan ƙarin mahaifa da kuma sauran cututtukan da ke damun mutane. Duk wanda ke da wata matsala ko larura ko cuta, ka zo ka same mu ko kai mana magana ta lambobin da muke badawa. Duk ƙanƙantar abin da ka siya a gurinmu, cikin hanzari za mu iya aika maka maganin ko ina kake a faɗin duniya.
Assalamu alaikum. Na zo ne muku bayani game da amfanin man girki na Sabza Oil ga lafiyar jikin ɗan adam. Sabza Oil yana ɗauke da muhimman sinadarai kamar haka. Vitamin E yana taimakawa wajen inganta lafiyar fata daga tsufa. Omega 3 da Omega 6 fatty acid suna taimakawa wajen rage kitse marar kyau a jiki. Antioxidants suna kare jiki daga cututtuka da guba. Natural plant suna taimakawa wajen narkar da abinci cikin sauƙi da ƙarfafawa garkuwar jiki. Yin amfani da man girki Sabza Oil wajen dafa abinci yana taimakawa wajen kiyaye lafiyar zuciya, rage ƙiba marar kyau da kuma ƙara kuzari a jiki.
Da ingantaccen man girkin Sabza nake inganta lafiyar mai gidana. Ke ma amarya da uwar gida, ku je ku yi amfani da shi.
Sabza Oil kenan domin lafiyar iyalinmu.
Anti, ina baki labari. Amarya ta dafa tuwon Mai Kwabo Masalina. Kamshi ya karaɗe ko ina. Wato man sagir naki da ya kwashi tuwo, da ya tashi tafiya manta ya da takalminsa.
Kin ga anti, ki daina zama yana baki labari. In dai magana ake yi na tuwo, to garin Mai Kwabo Masalina duniya ne, ba iya nan ya tsaya ba. Ga laushi, ga garɗi, ga ɗanɗano, ga kuma sauƙi wurin sarrafawa. Ba ma wannan ba. Har waina za ki iya yi da garin Mai Kwabo Masalina da kuma sauran irin dabarunmu na mata.
Amarya, kin manta M Sharif ma da ya kwashi wainar Mai Kwabo Masalina bai san lokacin da ya rero miki waƙa ba.
Mai Kwabo Masalina, tabbataccen inganci.
Hamada takan iya tauye karsashinka har ka fara tunanin gazawa. Amma hakan na ɗan wani lokaci ne. Domin zazzafan haɗin Good Cafe na iya mayar maka da kuzarinka da gaggawa. Good Cafe, mayar da kuzari ko a cikin hamada.
Assalamu alaikum. To, ya na ga sai kyalli kuke kuna wani irin sheƙi?
Ka neman hanya dai.
Sirrin fa bai wuce wa wani mai ne na samu na kamfanin Hayal.
To ko shi ne man da nake ta jin ana ta maganarsa. Eh?
Kin gani?
In gan shi mana. Gani? Lalle ku shine Hayal Pomade.
Wannan shi ne sirrin. Shi nake shafa ke ga fata tana shining. Sannan kuma kin ga wannan?
Eh.
Jelly kenan. Hayal jelly.
Hayal jelly.
Eh, shine.
Kuma abin da zai baki mamaki?
Eh.
Ko ina wannan man da akwai shi har cikin shaguna na unguwa, duk inda ka tambayi man Hayal.
To ai shi kenan.
To ya a'a. Ba za ki bani ba?
Kaman ya in baka?
Tare muka zo ba.
To idan tare muka zo fa, kai ba za ka nemi naka ba?
To shikenan, baban Nura. Ƙyale mama da naka, kai ma wani.
Allahu akbar. Ka ji rabo.
Kai?
Hayal Forme.
To ya za a yi ku bashi baki ɗaya shi kaɗai?
Shi yasa kullum nake cewa ki sa Allah a ranki. In dai rabonka ne, abu sai ya same ka.
Kai da Allah mu tafi.
To ai kamata na kina ƙoƙarin tafiya, kamata a kawo muku abinci ku ci.
A'a. Ni wallahi ba wani tsaya bayan na riga na samu wannan.
A ta tsaya ta ci abinci ga Hayal.
Tabbas ni shaida ce. Hayal Soft Skin Jelly yana da matuƙar kyau.
Man kamfanin Hayal Jelly mai da tsohuwa yarinya.
Hayal Jelly da Hayal Pomade suna da matuƙar kyawun gaske.
Gaskiya ne. Mayukan kamfani na kamfanin Hayal Format ana iya samun su a ko'ina a faɗin tarayyar Najeriya. Ko kuma in ce yanzu haka Suna nan a kasuwa.
Hakika mayukan shafawa na kamfanin Hayal Format ana iya samun su a ko'ina ko kuma wajen manyan dilolinmu Mazab Mini Depot da ke kasuwar Singa a Bello Road, sai Hamir Ventures da ke kasuwar Singa kan Doki, sai Alhaji Sani Isa Anko Asiya Gro da ke sabon garin Niger Road, sai Alhaji Ado Abdullahi Dan Yaro da ke kasuwar Singa, sai Muhammad Tukur Billiri da ke garin Gombe Main Market, da Alhaji Sani Sabo Dan Koli da ke Bello Road kasuwar Singa, ko a kira shugaban kamfanin Alhaji Zakariya Gambo ta wannan namba kamar haka. Hayal Format.
Sarkin talla mu gaida Jangwarzo.
Kin baban Nura dan
Garwashi.
Waye wancan sauke ku a mota?
Wanda zai auri Mardiya ne. Ya kai mu unguwa duba mara lafiya.
Sannan yin lafiya. Sorry, baki taɓa gani da irin wannan shigar ba ko? Sama ba ki gane ba ne, ina cikin damuwa. Kaina ya ɗau zafi, na rasa me yake damu. Ina zaune na fito ban ma san a yadda na fito ba. So na gane cewar kawai in ban zo gurin ki ba, ba zan samu sukuni a cikin zuciyata.
Ka yi haƙuri, ka san komai ya yi farko zai yi ƙarshe. Kuma rayuwar duniya kowa yana ɗauke da ƙalubale. Mu talakawa muna ganin mu kaɗai ne muke ɗauke da matsala. Sai mun rayu da ku masu kuɗi sai mu ga kuma kuna da taku matsalar daban.
Au, wai mu ne ma masu kuɗin?
Eh mana.
Idan dai shiga mota. Hajiya. Ko? Bismillah, bismillah.
Garwashi zafi gare shi, ka kuna ka zo gare shi, ko daga nesa akwai zafin shi.
Yau, sun Allah ya baki lafiya.
Amin.
Allah ya baki lafiya. Baki lafiya.
Amin. Salamu alaikum.
Amin alaikum assalam.
Sanda zuwa.
Yawwa.
Da zuwa Hajiya.
Hajiya, masha Allah ai. Jiki ma yayi kyau.
Sannu, ina wuni?
Lafiya lau. Lafiya ƙalau. Ya mai jikin? Masha Allah, ashe ta farka, sannu Hajiya.
Sannu Hajiya.
Sannu, lafiya lau. Lafiya lau, ya mai jikin?
Da sauƙi.
Sannu.
An ba bari in je sai in karɓo magungunan da aka ce ana buƙatar.
Yawwa, sannu Hajiya. Ya kuke?
Bari mu ci gaba da baki.
A'a, kai kuma banda abinka. Ina zaune me amfani na? Ai ba shi kawai ba ni in bata.
Sarki.
Ba komai haba.
Daga zuwan ki a
ba ko haba Hajiya. Ai ba komai. Bismillah. Yawwa. Sannu.
Alhamdulillah.
Ƙara afuwa. Ai jiki kan gaskiya gashi nan yana kyau.
Masha Allah.
Yawwa. To sannu. Sannu, ai ina ganin ma idan kika shanya wannan kika ɗan huta, ga abincin nan na kawo miki. Saboda ki ji daɗin bakin ki, kin san abin mara lafiya ba ko da abinci ake ci.
Gaskiya ne, gaskiya. Na gode sosai.
Ba komai ba
Na gode, Allah bar zumunci. Na gode sosai.
Amin ya Allah, Allah ya ƙara sauƙi.
Amin, amin.
Sannu.
Yawwa.
Asma'u, ina cikin damuwa. Hajiya ta dage sai na auri wata, ni kuma ba na son ta. Ki kaɗai nake so.
Amma ciyaman, kana ganin zaɓin iyayenka ba zai fi zaɓin kanka ba.
Asma'u kenan. Ke kina so ki ce min tafi ki? Asma'u, kin san irin san da nake miki a cikin zuciyata kuwa? Wa alaikum salam. Ah baba, muna lafiya? Ah baba, tsaya ka ji, tsaya ka ji dan Allah baba, ka daina durƙusawa, dan Allah ka daina durƙusa mini, kai haƙuri.
A ɗanga, ai duk wanda Allah shi ya ɗaga to kowa kamata ya shi ba shi girma ne. Ai girman ka ne in na duka wallahi ba laihina ba.
Haka ne baba, amma ina yini?
Lahiya lumi, lahiya lumi, lahiya lumi. Ai ni kama tambayar ma ce ni kwana biyu ban gane ka ba. Ko lahiya? Ma ta ce a'a, wai ka ce baka koma zakuwa. Na ce to laihin me mun kai ma?
A baba bata faɗa ma Gaskiya ba, kawai dai na yi tafiya ne na kuma dawo yanzu, amma insha Allah za ka riƙa gani na yanzu akan kari.
Ko can da na ji, ni yanzu inda ma kana sauƙaƙa ma kowa shahuta. Ni yanzu tun da dai ka ga ɗiyar ga tana son ka, kai ma kana son ta. To me ya rage? Shin ba a tahowa a game mallan a ƙare lalura gade a ɗarma arme kowa shi huta shin?
Haka ne. To baba, insha Allah na je gida zan yi wa iyayena magana, sai a zo a yi magana insha Allah.
To yayi yayi, na gode, Allah ya saka. Na gode, Allah ya saka.
Baba, ka je gida, zan shigo in same ka.
Eh, baba, a yi haƙuri, za ta zo ta same ka, na manta na ban ɗebo.
Babu komai wallahi, a yau da gobe sai Allah, an yi jiya, an yi shekaran jiya, wallahi babu komai. Babu laifi, bari in shiga ciki. Eh, insha Allah. Don Allah ji ba kana ji ko? Don Allah sabbe ni gakka fasa. Ni wallahi shirye nake ko gobe in ka ce a ɗama armen ga, wallahi ni ba ni da matsala ko can.
To baba, za a yi insha Allah, a yi haƙuri.
To shi ke.
Yawwa.
Na gode. Na gode. Sai da safe.
To baba, sai da safe. Yawwa. Amma me ya ɓata maki ne? Akwai wanda abin da ne wanda ba daidai ba kike ne tunani ko me?
Don Allah, idan dai kana son in ka zo ƙofar gidan nan in ci gaba da fitowa, ka daina ba babana.
Ah, saboda me, Asma'u? Akwai wani abu da ne wanda ke ganin ba daidai ba ne?
Ba daidai ba ne, idan kana ci gaba da yin haka, sai in ga kaman kana sayan soyayya ta ne da kuɗi.
No, kake damu, ba damuwa, insha Allah za a daina. Kuma ina so in miki wata nasiha kaɗan. Su iyaye sai dai a yi haƙuri da su. Kin ji? Amma ki riƙa ƙoƙari kina fahimtar da shi. Kuma ba a cikin gaban mutane ba, a cikin gida ke da shi. Kin ji? Sai haƙuri.
Insha Allah.
To, Asma'u, bai kamata in tafi gida yanzu ba ki cikin fushi ba. Amma ki gaya min me kike so in yi me kike wuce.
Salamu alaikum.
Amma alaikum assalam.
A'a. Yaushe ka dawo? Ya na ga baka dawo yau da wuri ba ne, kuma na ga haka yi shirin bacci.
Asibiti na je.
Subhanallah, asibiti kuma? Waye ba lafiya?
Babar Budan ne ba ta jin daɗi.
Subhanallahi, me ya same ta?
Zazzaɓi ta yi mai zafi har sai da ta faɗi ta suma fa.
To.
Amma dai yanzu alhamdulillah jikin da sauƙi da muka je. Wai na Amira ne?
Na samu na lallaba ta tayi bacci. Ni fa ayyuka yanzu sun fara min yawa a gidan nan. Anya ina gaba almajiri ko mai aiki za mu sake ɗaukowa ba kuwa?
Yawwa, ni dama akwai wata 'yar magana da nake son mu yi. Na ce ba wai me wannan yarinyar Zainab ta yi miki ne kika kore ta aiki?
Ina tunanin mun gama maganar yarinyar nan a cikin gidan nan. Na gani dai take tayawa aiki ba kai ba. Me yasa dai ka damu da ita ne wai haka? Kuma ni na kawo ta, baka santa ba. Dan Allah ka rabu da ni da wannan magana, kuma na ce ba na son aikinta.
Shukura. Shukura. Ko Allah da ke gani da ya halicce mu baya kama mu akan laifin da ba mu sani ba. Kin fahimci abin da nake nufi? Wannan yarinya babu abin da ta yi miki, ke ma kin tabbatar da haka. Kuma kin san yarinyar nan da wannan gidan suka dogara da ita da mahaifiyarta, a nan suke dan samu abin da suke rufa kansu asiri. Me yasa zaki kore ta ba tare da ta yi miki wani laifi ba?
Don haka na ga dama, don Allah ka bar ni da wannan maganan kawai.
Shukura, mahaifiyar yarinyar nan ta tare ni ta bani haƙuri. Kuma tun da wannan yarinyar babu laifin da ta yi miki, bai ki gabatar min da wani laifi mai kwakwaran hujja da zan ga ya dace a ce ba ta dawo ba. Gaskiya ta dawo aikinta gidan nan. Kuma wannan final ne na riga na amsa wa mahaifiyarta akan za ta dawo. Dan haka dan Allah dan Annabi ki haƙuri ki bayani to ta ci gaba da aikinta.
A'a bas, kan mi haka da kai. Idan har dai kana son zaman lafiya a gidan nan to ka bar zancen yarinyar nan. In ba dai wata masifa kake so ka haddasa ba a gidanka.
Sai dai ki haddasa wa kanki fitina. Na faɗa miki kuma ina son ki sani wallahi Shukura, shure shure fa baya hana mutuwa. To, zan je in kwanta.
To me wannan yake nufi? Kad dai zargina ya tabbata. Lalle za a yi mutuwan kasko a gidan nan kuwa.
Garwashi.
'Ya'yan itatuwa na da matuƙar alfanu a jikin ɗan adam. Don haka kamfanin Rufaida suka burge ni wajen kawo 'ya'yan itatuwa a sabon samfurin kayan su na Rufaida.
Ƙwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni. Ba fa su jima da kawo mana Thick and Creamy ba. Muna sha muna annishuwa kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ai ni momi ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida yogurt na Fruit Pieces. Ba wanda na fi so na fi jin daɗin sa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti na fi son mai kayan itaciyan peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci a cibiyar Sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A Sassauci, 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 Sassauci.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci.
A Sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta ya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Baba Dan Audu. Baba Dan Audu.
A lokacin da al'amura suka cije maka, jefa ganyen shayin ABC Black Tea ko Salam Black Tea a kofinka. Nan da nan zaka ji ka wartsake kana mai annashuwa. An samar da su ne daga tsabtataccen ganyen shayi mai garɗi a baka da kuma ƙanshi da ke sanya nishaɗi. Gwangwaje kanka ko iyalinka da ganyen shayin ABC Black Tea ko Salam Black Tea a gidajenku, wajen aiki ko kasuwanni domin samun nishaɗi a duk tsawon wuni. Ana samun ABC Black Tea ko Salam Black Tea a kamfanin Asulfan Nigeria Limited ko a tuntuɓi dillalanmu.
Salam Black Tea wa ABC Black Tea ma fi mishkila.
ABC Black Tea da Salam Black Tea kamfanin Asulfan Tea Nigeria Limited ke yinsa.
Al'isan cibiya ce ta ba da magani, Islamic traditional mun zaga ko'ina.
Alhamdulillah rabbil alamin, duka godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala. Kamar yadda al'umma suka sani, sunana Dr. Shuwa, shugaban bincike da kuma sarrafa magungunan gargajiya, wanda aka fi sani na da Dr. Shuwa Alhikima, kuma sarkin maganin ƙasar Hausa na jihar Yobe. Yau zan tallata muku ingantattun magungunan mu, wadda ingantattun magunguna da wadda aka sarrafa su cikin ƙwarewa da ilimin muka na zamani. Cibiyar mu ta Al-Ihsan Herbal and Modern Traditional Medicine na ƙirƙire ta ne domin taimaka al'umma da samun waraka akan kowace irin rashin lafiya. Wannan magani namu da kuke gani shine ingantaccen maganin sanyi gonorrhea, wanda dukkanin wata matsala da take damun mutum a mararsa, fitan farin ruwa, ƙaiƙayi, ƙuraje, rikicin al'ada ga mata, da duk abin da yake damun mara namiji ko mace, in suka yi amfani da wannan magani namu, da Izinin Allah za su samu waraka. Sannan wannan shine ingantaccen maganinmu na maza, ma'ana na masu iyali kenan. Duk mai fama da matsala ta rashin kuzari ɓangaren iyali ko ta larura ta matsalar saurin kawowa, insha Allah in kai amfani da ingantaccen maganinmu na cibiyar Al-Ihsan za ka samu waraka, za ka samu lafiyarka ta ainihi. Sannan ɓangaren mata, wannan shine ingantaccen maganinmu na ƙarin ni'ima ga mata. Duk mace da take fama da matsala na rashin ni'ima, matsala da ya shafi ɓangaren kwanciya, to ta amfani da wannan ingantaccen magani namu, insha Allah za ta samu waraka kuma za ta samu lafiya. Sannan wannan shine maganinmu ingantacce wanda yake magance matsala ta iska, jinnal ashik ne, bakin aljani ne, kai dukkanin matsaloli na iska, insha Allah kuka yi amfani da wannan magani za ku samu waraka. Za ku ga mata masu yawan ciwon kai ko yawan damuwa ko yawan samun saɓani tsakanin mata da miji, insha Allah kuka yi amfani da wannan magani namu za a samu waraka ko za a samu lafiya. In me wata matsala ta iska, in dai ya kira cibiyar mu ta Al-Ihsan, insha Allah zai samu waraka, zai samu lafiya. Da dukkanin rashin lafiya da kuke da ita, ku tuntuɓi cibiyar mu ta Al-Ihsan, insha Allah za ku samu ingantaccen magunguna wanda aka sarrafa su cikin ilimin makan magungunan zamani na gargajiya da cibiyar mu ta Al-Ihsan wadda take sassan ƙasoshi da kuma garuruwa daban-daban.
Al-Ihsan cibiya ce ta bada magani Islamic traditional, mun zaga ko'ina.
Yawa. Gashi ne yana tafiya. Ga mutumin kana.
Kai, waye ci? Wane ne?
Vinicius.
Kai, ni data ta ɗauke gaba ɗaya wallahi.
Ta ɗauke kuma? Da wace kalar data kake amfani?
Kwashi Kwarab Data.
Haba na kowa, ina kai ina amfani da Kwashi Kwarab Data. Ka sauke manhajar Dorosoft Data. Ita ce data mafi inganci.
Ya sunan data taku?
Dorosoft Data.
Dorosoft Data ita ce ingantacciyar data.
Dorosoft Data, data ce mafi inganci.
Ina ma'abota saye da sayar da data ga Dorosop. Dorosop kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soap ba mu da na biyu.
Garwashi.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ashe ke ce kike shigowa?
Wallahi ni ce baba. Na ce in roƙe ka wata alfarma da Allah za ka mun.
Haba Asma'u. Ke kau duniya mi za ki taho bi ɗagaran in kasa yi miki. Hadda za ki taho ki zan kama giya kina bi alfarma gari ko mita ta faɗa min zan maki.
Baba, dan Allah in ka gani da baƙi, ka daina zuwa kana rusunawa kana gaishe su. Kaga hakan zai iya zubar min da kima.
Baƙi to ai ni na azawai ni abin da na kai kamar abin ne da kamar misali ko ne na aza kamar ne hakan ga burge su ma zan yi su ce ai wayo baiwa Allah gama mahaihinta bai da ko girman kai jidi ba da ya duka hakan ga yana gaishe mu.
A'a, ba haka ba ne, zubar da kima ne baba. Kwanaki ma da ciyaman ɗinmu ya daina zuwa saboda ka duka masa ya baka kuɗi kuma ka karɓa kai da lele. Shi yasa ya ce ni ba 'yar gidan mutunci ba ce, shi ba zai aure ni ba.
To subhanallah. Inna lillahi. Ma'u? To dan Allah ki hankuri min. Wallahi abin gaban sani ba. Ni na aza in ni ina burge ku.
A'a baba, ni ban son ka ƙara yin haka. Idan kuma ka ci gaba da haka kaga zai iya daina zuwa. In kuma kana son abin da ya faru a baya ya sake faruwa to kaga baba za ka iya sake.
Ina ba ni ko hata wallahi. Ni kuma wallahi ba ni fatan in ga na ja miki matsala duniya Allah.
To shikenan baba, na gode.
Ma'u.
Na'am.
Ya hankuri. Wallahi ke gani wai dan suya na na sau dan aza wallahi mana kan matan gane ke san ba su san su ga na yi kiba duniya Allah.
Taho an shi da Allah riba ko yanka guda haka ɗibi.
A'a baba, na gode. Ka ci kawai. Wallahi na gode.
Kuma zuciya guda.
Garwashi zafi gare shi, ka kuna ka zo gare shi, ko daga nesa akwai zafin shi.
Kai, wannan yayi kyau. Alhaji Tanko, wannan gram nawa ne?
Hajiya, wannan gaba ɗaya gidan 183.
Gram 183.
Ƙwarai kuwa.
Amma ta yi kyau sosai. Dakta, ya kika ga wannan?
To. Hajiya, ni a gani na kamar kar a wuce wannan ɗin.
Gaskiya ta yi. Amma fa jibi wannan ma.
Tana da kyau, Hajiya.
To, wannan za ta yi wa amarya kyau sosai.
Sosai sosai.
Mun ɗauki wannan ɗin. Da kuma wannan. Sai ka turo account ɗinka in tura ma kuɗin. Amma dakta, ki zaɓa mun. Kin sani ba na son gwal mai nauyi. Ki zaɓa mun mara nauyi.
Haka ne.
Ai umma, tun ina yaro Allah ya mahaifiyata rasuwa. Wallahi in gaya miki, kuma a hannun matar uba na tashi, kuma na sha azaba. Wallahi in gaya miki, ta gana min azaba matuƙa. Allah ne ma fa zan rayu ni kaina. Da wahala ce ta kashe ni. Shi yasa da na samu Mardiya nake jin cewa insha Allah ta'ala na samu wadda za ta maye min gurbi. Ta sa na farin ciki. Kuma ke ma gashi cikin ikon Allah kin ɗauke ni tamkar ɗanki.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. To ya kika kame a nan gurin, ki ƙara so mana.
Ai mamaki take yi, ta ga mun sake ni da kai muna ta hira. To ki saki jikinki, Salim ɗa na ɗauke shi ba wani siriki ba.
Wallahi kuwa. Dan da zuwa. Mama, aki wuce?
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Yanzu dan Allah kai ko kunya baka ji ba, kawai ka shigo falo ka zauna sai cin abinci kake yi?
Haba Mardiya, kunya kuma? Wani kunya zan ji saboda Allah da Annabi? Ni ba kin ga na faɗa miki. Ni yanzu ba ni da wasu iyaye da suka wuce iyayenki, kuma ban da wani gida da ya wuce nan gidan. Ko kin ɗauka da wasa nake son ki ne?
A'a a'a, to ai ni ka fi ƙarfin tunani na ma ai ni yanzu. Ko dai in ƙaro maka abinci, na ga ka cinye duka.
A'a. Ai ko da ba ƙoshi ba dole ƙoshi yanzu tun da kin zo. Na ƙoshi alhamdulillah. Duk Mardiya, ina kika je ne? Tun ɗazu ina ta so in kira ki kuma bana so na dame ki.
Rufaida, Rufaida, menene? Mene? Eh? Zauna mana, me yake damunki?
Antiya, ba ki ganin cikin damuwa ba. A ce ana bikina, amma ango baya min magana, ya ki tsaya yayi abin da ya kamata?
Kai, wallahi na ɗauka wani abu ne. Yanzu wannan abun me abin damuwa a ciki? Ta shi muke yi? In ce dai daman ta dukiya muke yi wa. Matuƙar Ƙasin ya riga ya aure ki, mun mallaki dukiyan Baffa mu ta wallafa kenan. To me abin tashin hankali? Duba ki gani. Buɗe ki gani. Buɗe ki gani. Wannan sarƙa gaba ɗaya Hajiya ne ta siya da sunanki.
Da gaske, anti?
Wallahi naki ne. Cewa ta yi waɗanda aka saka miki a lefe yayi ƙanana. Ba za ki fitan biki da su ba. Sai dai ki fitan biki da waɗannan. Ba gashi an fara ba?
Anti, da gaske nawa ne?
A'a.
Wai waye ne ya zo yake faman kwankwasa mana ƙofa ne? Eh, zai balla mana kyaure ne. Wannan wani irin abu ne? Ni wallahi ni bana son irin wannan abu. Da sanyin sassafen nan mutum bai gama tashi ba sannan ka zo kana ta faman kwankwasa mana kyaure. Menene? Lafiya? Da sanyin sassafiyan nan haka ka zo mana gida kana ta kwankwasa mana ƙofa kamar zaka balla kyaure?
Ani ne mana, shiga dai cikin the phone. Baby! Baby!
Ai, wai dama baby dan Allah kai ne? Ka zo kana ta buga mana ƙofa sai ka ce wanda muka ci bashin ka ba mu biya ba, ina cikin bacci na.
Ah. Wai bacci ma kika samu kika yi? Ina can soyayya ki za ta kashe ni, kin zo kina ta wani bacci. Ke kin san halin da na shiga da kika ce kin fasa ba kya so na waye waye ba za ki aure ni ba. Ina nema Allah ne ma ban kashe kaina ba wallahi.
Kaga dan Allah, ka yi haƙurin wancan magana. Wallahi lokacin da na maka maganan kwata-kwata ni kaina ban san a wani hali nake ba saboda a take nake.
A haba da Allah.
Allah, amma dai yanzu ka yi haƙuri.
Wow! Allah wallahi kakus akwai amana wallahi.
Amma dai kai ma in ban da abinka.
Eh.
Kai a tunaninka kana ganin zan iya rabuwa da kai?
A to in kaddara ta ta zo haka ai ƙara mun wuta za a yi, amma dai normal ina nan wallahi.
Ai ba zan taɓa iya rayuwa ba kai ba.
Akwai amana, akwai amana.
Ikon Allah. Duk wanda ya shiga shirgin ku wallahi sai ya ji kunya.
Ina cikin alheri ka kusu wallahi.
Nemi guri ka zauna.
Eh.
Bara na je ni na shirya ne wanka, dama akwai inda nake so mu je.
Ni na fita.
Ai daman jira nake ka fita. Hamman fara yar haka da kai ka fita ko kallo na baka yi ba ko?
Yana da ƙuna wani jaja
Wallahi ya Allah.
Garwashi.
Wa alaikum salam. A sannu Hajiya. Sannu.
Dakta, wannan 'yata ce tana fama da mura da tari na pneumonia.
To.
To ba ma ta iya bacci da daddare.
Tun yaushe ta fara tarin?
Ya ɗan kwana biyu kaɗan haka dai.
Babu matsala Hajiya. Za a bata magani Coldfix. Shi ne magani da yake murƙushe sanyi, mura, tari har ma da pneumonia.
Dakta, ina za mu samu wannan magani?
Ana samun sa a dukkanin Islamic chemist a faɗin Najeriya da kuma ƙasashen ƙetare. Maganin yana da sahalewa tare da namba daga hukuma ta NAFDAC.
Ga mata masu fama da cututtukan sanyi na infection, ciwon mara da dukkan wani nau'in sanyi. Coolfix shine maganin da ke kawar da su gabaki ɗaya.
Cutar sanyi yana ratsa jiki, sannan kuma yana tsinke ƙarfi. Yana murɗe jijiya, sannan yana hana nutsuwa da kuma walwala. Wannan maganin maza da mata, yara da manya, tsoho da tsohuwa duk za su iya amfani da shi. Ga masu son saye da sayarwa, ana samun wannan magani a kasuwar Kurmi da ke Kano a kantin Alhaji Bashir Mai Jimina. A Maiduguri kuma ana samun sa a kantin Alhaji Bura.
Coldfix ingantaccen maganin tari da mura har ma da pneumonia da dukkan nau'in sanyin ƙashi da rheumatism. Maganin yana da daɗin sha, sannan hukumar NAFDAC ta amince da Coolfix da ingancinsa.
Ka ku duba agogo ko yanzu ka san ƙarfe nawa ne?
Daren da ne ba shine matsalar da ya kamata ki kalla ba. Matsalar da ke jikinki ya kamata ki gyara.
To wai me yake faruwa ne? Ni ba muni ba, ba kuma rama ba. To matsalar daga ina take?
Da wannan zaki gyara matsalarki, sabulun Sudanese Secret. Sabulu ne wanda ya shahara wurin maganin infection da gyaran budurci da garan bawul ɗin dukkan macen da ta haihu. Da sabulun Sudanese Secret kowace mace tauraruwa ce. Sabulun Sudanese Secret sabulu ne da yake cire infection Yake hana zubar farin ruwa da cire ƙarnin jiki. Sabulun Sudani Secret yana da sahalewan NAFDAC. Sabulun Sudani Secret Farm Wash duniya ne, na da tasiri wajen cire dukkanin cutar da ke jikin 'ya mace ya mai da ita sarauniya a wurin mijinta. Sabulun Sudani Secret sabulu ne wanda ya zama sarki kuma sarauniya ta harkan turaren tsugunnu, kuma ya samo asali ne daga ganyayyaki. Da sabulun Sudani Secret kowace mace tauraruwa ce.
Ya na ga yau ka dawo da wuri?
Me yasa ba zan dawo da wuri ba?
Za a iya samun mu kai tsaye a namba kamar haka: 07060829008 ko kuma 08024261503.
Ma'u.
Kai. Dan Allah ki fito, ɗin nan nan fa an riga an fara. Ko ke a a a a, dakata, dakata, dakata. Baki isa ba. In sa tsohon gwal ki ɗauko sabon gwal ki sa za mu cikin mutane?
Ke kin ga ki kwantar da hankalinki, Sara ne.
Ina ne kuma Sara?
Sara Jewelry.
Kin san fa ba na son shiga kasuwa saboda cunkoso.
Su fa sun buɗe sabon shago a nan opposite Ni'ima, don haka suna cin kasuwar dare, ki tashi mu biya yanzu.
Wow. Sara Jewelry, wow. Wai dama Sara ɗin nan kike zuwa kike siyan tsumon gwal ɗin nan, sai ki zo mi kike ta baza capacity?
To, tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki kafa. Har yanzu haka ake yi. To ya kika ga wannan? Ai nan nake zuwa idan na sai tsoman gwal na haɗa shi da gwalagwalai na, ba wanda ya isa ya gade. Ke ma hajiya, idan kina da biki da kike so kike tare ni, ki tsone idan makiya.
Kada dai ku manta, banda shagonmu na kasuwa, muna nan a sabon shagonmu Suleiman Crescent a cikin Nasarawa GRA Kano, daidai wajen Ni'ima Hotel.
Sara Jewelry, duniyar ado.
Shigar manyan mata. Mata ku fito domin ado, ga Sara Fashion sun iso. Masu sarƙar gold plated, kala ta shigar manyan mata. Algazar Ventures, ku zo mu je, a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Algazar Ventures, ku zo mu je, a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Lale maraba lale baki, muna kiran ku. Algazar Ventures, ku shigo, muna jiran ku. Jallabiya a bayan ga sunan ganin idan ku. Jaka, akwatuna har da zanin gado na yayi.
Wato ka kawo ta gurin ado, ni ka bar ni a gida.
Kwantar da hankalin ki, uwar gidata. Ba ni ne na kawo ta ba, ita ce ta kawo ni. Ke ma kina da ikon da kake duk inda yake so a duk lokacin da yake so.
Har yaushe ta san an buɗe sabon Algazar a cikin garin Kaduna da har za ta kawo ka?
Soyayya ta da ado shi yasa duk wani motsin Algazar ina sane da su.
Daɗin abin nima a wurin kika gani, ba za ki mun gorin ado ba.
Haba yar uwata, ni fa ba gori nake miki ba.
Daɗin baki, idan da ya kai zuci, kira na zaki mu taho tare.
Ni ne na ci mata ta bari tunda gobe ina gidanki, sai in ɗauko ki ma na kawo ki.
Magana Algazar ba na jira sai gobe.
Algazarin ku hasken mu ne ya kunnu, akwatin aure na lefe ga jakunkuna sani.
Ƙasa shi zai biya.
Ko sun fi dubu.
Algazar shi ne na ɗaya.
Akwai hanyoyi da dama na nuna wa amarya soyayya, musamman ka kawo ta Algazar. Ba ta dama ta ɗauki duk abin da take so da kuma taya ta dubawa. Duk macen da ta san kanta ba a riga ta zuwa Algazaru a baya General Enterprises Limited, inda dogayen riguna, takalma da akwatunan fita kunya suke. Mun ƙara buɗe sabon katafaren shago a Isa Kai Tara kusa da ofis ɗin DSTV a jihar Kaduna. Muna nan koyaushe akan waɗannan lambobi kamar haka: 08023257915 da 08094943431. Sai kun zo.
Da ikon Allah, magaji ɗan magaji, Alhaji Salisu, lamarin ka da bai.
Salamu alaikum al'ummar duniya. Sunana shine Ali Salisu Magaji ɗan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Zaka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar yaro ƙarami, ko ka dinga ganin sperm ɗinka yana tsinkewa yana yin ruwa-ruwa, dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko idan ka yi wanka ka dinga jin ƙaiƙayi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar istimna'i. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittansu ba sa aiki kwata-kwata. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na warin baki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da ciwon asma, hawan jini, sikila da ciwon siga. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko ulcer. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi. Akwai mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido da rashin bacci kwata-kwata, ko waɗanda suke fama da ciwon kai, ko waɗanda ba sa iya bacci kwata-kwata, ko waɗanda aka musu sihiri ko sammu, ko waɗanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Kar ka ce ka je nan ka je nan, ka yarda da Allah, insha Allahu za a dace. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Carpet. A jihar Lagos za ku same mu a Aja daidai General Bell. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe cibiyar mu a Misrata, Travelers da Sabaha. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Sannan muna aika sakonnin mu a ko'ina a faɗin duniya. Na gode, sai Allah ya kawo.
Da ɗan magaja a gaishe ka.
Kullum jiki na yin ciwo.
Magaji ɗan magaja a gaishe.
Allah dan darajar annabinka, amin. Allah na yi tawassul da sonka, amin. Dan tsarkakan bayinka, amin. Waɗanda ba su yi ma shirka, amin. Dan ƙaunarka da manzanka, amin. Dan haske makurar riba, amin. Wanda ba kai yi kamata ba, amin. Dan darajar ɗakin Ka'aba, amin. Allah taimaki oganmu, Malam Gamba Karmami mai magani, gaishe ka.
Ni Zainab shaida ce akan aikin wannan maganin na sikila na Gamba Karmami.
Ni Haulat shaida ce akan aikin wannan maganin ɓangaren jini AS.
Ni mai Jidda shaida ce akan aikin wannan maganin na HIV na Gamba Karmami.
Mu durƙusa mu gaida sarki Allah. Shi yake maganin abokan gaba. Ko sun yi dubu sa faɗi. Muhammadu Rasulullahi, cetonka nake biɗa a ranar tsayawa. Zango Sound, ka tsaya ka seta mini mic. A yau ma wannan maganin na HIV da sikila za ya tallata kansa. Assalamu alaikum. Suna na Gambo, kuma cikakken ɗan jihar Kano, garin da ba Kano ba dajin Allah. Wannan sinadarin ɗan magani zai iya karɓar ko nawa ne ya baka shi. Ɗan magani zai iya karɓar rabi ya baka shi a matsayin maganin HIV. Zai iya karɓar ko nawa ne ya baka shi saboda ya san ba magani ba ne. Amfaninsa idan ka gama yansa, idan ka je wajen gwaji a ranar ba za ka ga cutar ba. A cibiyar Almubaraka ba mu amfani da shi. Wannan maganin da nake maganar sa na HIV wanda sarkin aska Abdullahi ya gadar mini, in har kai amfani da shi cutar konewa take ta bar jikinka da yardar Allah. Ga maganin da yake yaƙi da cutar sikila, wato cutar emasi. Idan mai ita ya amfani da shi, maganin yana ƙone cutar ya fitsarar da ita da izinin Allah. Wannan maganin yana yaƙi da cutar sikila, wato cutar emasi, baya jituwa a cikin jinin mai cutar sikila, yana ƙone cutar ya fitsarar da ita da izinin Allah. Kuma wannan maganin Idan mai jini AS ya amfani da shi, gyara jininsa yake, ya wanke shi ya koma AA cikin hukuncin Allah.
Sa'an nan a ƙarƙashin wannan cibiya, cibiyar 'yan uku tana ƙara jaddada muku maganinta da saba bayarwa da ciwon hanta, ƙoda da kuma na siga. Za ka iya tuntuɓar mu a wannan lambobin.
Garwashi.
Kasim!
Kina ma? Sorry, ai ban san kin tashi ba, da na zo mun gaisa.
Ya za ka yi ka san mun tashi kana sauri za ka fita?
Zan je aiki ne, zan je ofis.
Aiki kuma? Yau za a fara shagalin bikin ku, za a yi kunshin amaryarka, za ka tafi aiki?
Ai tana yi ma kawai wannan shagulgulan naku ku yi abun ku, ni gaskiya aiki zan tafi. Kai, buɗe min ƙofa.
La anti, sannu da zuwa.
Hajiya, sannu da zuwa. Bari in ɗauko miki kujera.
Magajiya, ba zama ya kawo ni ba ne. Na zo in miki gargaɗi da ke da aiki. Kar ku ƙara zuwa gidana, ba na son in ƙara ganin ku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya zafi haka, Hajiya?
Ban sani ba munafuka. Kina ƙoƙarin ki liƙa wa mijina ƴarki ko? To kin ga na gano munafarki shine ke ƙoƙarin ki ɓoye min.
Subhanallahi. Dama Hajiya abin da ya sake mana wulaƙanci kenan. Wallahi mu talakawa ne, amma ba mu da kwaɗayi ko cin amana. Ko da a ce Alhaji zai zo ya ce na bashi auren Zainabu, ba zan ci amanar ki ba.
Dalla rufe mun baki munafukar banza. An gaya miki ban gano munafarki ba ce? Eh, kina ƙoƙarin ki liƙa wa mijina ƴarki, saboda haka a kiyaye ni, a fita daga ido na, a fita daga sabgata. Har ki ƙara zuwa gidana ki kuma. Ehe.
Yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri. Allah ya san nufin ne.
Assalamu alaikum. Yawwa Ma'u, kina ji? Shirya, za mu ɗan je wata unguwa kaɗan.
Ina kuma za mu je?
Ke dai shirya mana, amma ke san dai ba sai da ke zan yi ba ko? Maza maza ki same ni, ina mota. Kin ji?
Okay.
Akwai masu katan 1000, akwai masu katan 700. Da Allah a duba, na tura miki list ɗin. Hello, chairman. Okay, ka fita ne? Okay, to yayi. Aha.
Manaja, na ce ciyaman ɗin fita yayi ne?
Me naki? Haba, Bilkisu. Ba za ki aiki gaban ki ba, wannan wace irin rayuwa ce? Ke ba za ki ringa yi mata faɗa ba, ki ringa gaya mata abin da ya kamata?
Sorry, sir.
Salamu alaikum.
A'a.
Salamu alaikum.
Ƙawalliya, ƙawalliya.
Na'am.
Kan ga shigo? Na dinga kwala miki kira, ke kuwa me yasa kike ajiye wayanki a wani waje ne na daban? Hajjo?
Ke dai bari.
Kin ga, bismillah mu ci.
A'a wallahi na koshi.
A'a wallahi Hajjo, wannan na musamman ne.
A'a, taɓa in ji.
To.
Wannan abu ai ba za a yi ba ni ba. Na ganki cikin farin ciki da walwala, ni na san akwai labari mai daɗi. Ni ai ban ji motsin Zubaida ba.
Ai ke dai ki bari kawai, ina ta murna Zubaida ta natsu ta dawo abin ta shiru. Kwana biyu shikenan kuma wallahi ni har na rasa yadda zan yi da wannan yarinya.
To Allah dai shirya.
Insha Allah zan mata faɗa. Ke ni ba wannan ba ma. Ba na labari.
Dama albashir zan miki.
Albashir?
Eh. Mutumin ki dai Gaddafi.
Eh.
Sai gashi ya shigo gida da kuka yana wayo Allah babanmu, babanmu, babanmu. Na ce a me ke faruwa? Wai dan Allah dan Annabi ki tashi ki je ki ba su haƙuri. Wai an hana ni ba ni. Wai wannan ƴar iskan yarinya tashi wai an fasa bashi aurenta shine zo min nan da kuka. Ni ko na kare mishi kallo ina ruwana.
Da gaske ko da wasa?
Wallahi tallahi shine nake ta kiran ki.
Alhamdulillah.
A'a. Buɗe me kike yi ne?
A'a, ke farin ciki ne ya same mu. An fasa auren Lawisa da Gaddafi.
To ya batun kuɗinsa da ta ci kuma fa?
Ta isa ta cinye wannan kuɗin ai sai ta yi aman shi.
Lalle kam.
Cas!
Lalle kam.
Kuɗin nan. Haka kawai.
Baban mu. Wannan kuma fa.
Ciyama, wai ina za mu je? Gashi muna ta tafiya tun ɗazu har mun fara barin gari, ga kuma ruwa an fara. Ni baka gaya min ina za mu je ba.
Za mu bar gari ne Asma'u. Za mu tafi can inda babu wanda zai takura mana, babu wanda zai shiga rayuwarmu. Ba zai yiwu mu zauna inda ba a ƙaunar mu, ba a san mu, ba a san mu kasance tare ba.
Wai kana nufin guduwa za mu yi?
Ah, to me za mu je mu yi? Gwara mu gudu mu tafi can inda za a ƙaunace mu, za a san mu, ba za a dame mu akan komai ba.
A'a, dan Allah ciyaman, dan Allah ka yi haƙuri. Ni wallahi ba zan iya guduwa in bar iyayena ba in bar 'ya'yana. Dan Allah ka tsaya mu yi magana ta fahimta.
Asma'u, kar ki damu, duk za mu neme su daga baya, amma dai yanzu ki yi haƙuri mu fara yin nisa daga gari tukunna, kin ji?
A'a, dan Allah ka tsaya, ka tsaya mu yi magana. Ciyaman ka tsaya dan Allah. Ka
Kin ga? Kin ga? Kan kashe ki da rashin ji ko? In baki na za alimu alaikum salam. Oyo in islamiyya. Iye iye iye, lafiya lau kun dawo kenan. Yau wannan kusan me za a yi? Ku je ɗaki ku aje littattafan ku sai ku fito nan ku huta. A zo a bar labarin karatun da aka yi. A'a.
Ah, Asma'u kina ji? Dan Allah da Annabi ki haƙuri. Saboda ni a tunanina ina tunanin cewar kamar wauta da na aikata shine daidai. Please.
Me yasa za ka yi min haka?
Asma'u ki haƙuri dan Allah. Ni ina ganin cewar yin hakan da ne shine ne daidai, amma kuma na gane ba daidai din ba ne. Kuma ki gane wani abu. Wallahi ba na son rasa ki a matsayin matata ne.
Na fahimci halin da ka shiga. Na maka uzuri amma gaskiya daga yau.
Yauwa Atika. Atika ga faro-faro na kawo miki.
Tunanina ya bar jikina. Kullum bani da wani abu da nake tunani a rayuwata sai ki.
Atika! Atika!
Kamar fa ihu nake ji cikin gidanmu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani gari yana shiga uku Atika ta mutu. Ayyo Allah da.
Wai.
Asma'u. Asma'u.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku taimaka min. Atika ta mutu na shiga uku. Atika ta mutu na shiga uku. Jama'a ku taimaka min Atika ta mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Me yake faruwa?
Atika ta mutu, ku taimaka min. Asma'u Atika ta mutu.
Garwashi.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.